Australian Government Scholarship wanda ake bawa African developing countries. Wannan scholarship tana covering na returning air ticket, wato tikitin jirgi na komowa. Sannan zai baka allowances na farko wanda idan ka taho kasan zaka establishing na kanka. Sai kuma zai covering maka da tuition fee ga baki ɗaya. Wannan scholarship zai baka kuma allowances lokacin da kake karatu, iya duration na wannan scholarship na. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da Australian Government Scholarship, ko kuwa scholarship da aka fi sani da Australian Award Scholarship, da yadda ake applying na wannan scholarship. Ita wannan scholarship gwamnatin ƙasar Australia ne take awarding ma ɗalibai da suke tasowa daga developing countries, wanda za mu duba specifically countries da suka yi selecting under wayannan developing countries da kuma sharuɗan applying na wannan scholarship. Idan muka je ga section da aka ware ma African developing countries, za mu samu akwai Nigeria daga cikin wayannan ƙasashe da aka yi selecting under developing countries in Africa. So mutumin da ke Nigeria, he is eligible to applying wannan scholarship. Idan muka duba fields of studies, wato kwasa-kwasai wanda ake offering ƙarƙashin wannan scholarship, generally mutum zai iya applying a kowane field of study. Sai dai wannan scholarship ta yi prioritizing wayansu field of study wanda take bayar da special attention ga applicant wanda suke applying na wannan scholarship. Daga cikin wayannan field of studies wanda aka yi prioritizing, akwai climate change, akwai agriculture and food security, akwai mining and energy, akwai foreign policy and international security, akwai gender and disability and social inclusion. Game da level of study ƙarƙashin wannan scholarship, ana offering na master's degree ne kadai a wannan application academic year na 2024. Idan kana kallon wannan bidiyon bayan wannan event na 2024, za ka sake komowa a application portal na wannan scholarship domin ganin wani offering ne ake bayarwa a wannan shekaran. Idan mutum kuma aka yi selecting nasa cikin academic year na 2024, wanda yanzu ne wannan academic year, za ka fara commences na academic activities naka a 2025. Daga cikin benefit na wannan scholarship akwai returning air travel ticket, wato akwai tikitin jirgi da za a baka bayan ka gama karatunka na komowa gida. Sai kuma akwai one off establishment allowance on arrival, ma'ana idan ka komo ko kuwa idan ka sauka a ƙasar da zaka je kai karatu, Australia, za a baka allowance na farko domin ka yi settling. Sai kuma na uku akwai full tuition fee, wato za a yi covering maka da duka kuɗin makarantanka gaba ɗaya. Sannan akwai contribution to your living expenses, za a ringa taimaka maka ta rayuwa na yau da kullum a cikin wannan ƙasa na Australia, ta contribute maka da irin abubuwa kamar accommodation da sauransu. Sai kuma overseas students health cover for the duration of the scholarship, ma'ana za a yi providing maka na health insurance iya tsawon wato wannan duration na wannan scholarship. Sai kuma supplementary academic support, akwai wayansu abubuwa makamantan koyon yaruka na inda ka je ka sauka da kuma abubuwan da ya shafi lab da sauransu, duk wayannan za a yi supporting naka a ƙarƙashin wannan scholarship. Sai kuma akwai field work allowance for research student and masters by coursework which has no compulsory field component. So idan mutum ya je a wannan scholarship ƙarƙashin masters by research ko by coursework, idan research da yake yi field work ne, so akwai abubuwan da zai saya na lab experiment da sauransu. So duk wayannan akwai allowances da za a ba wa mutum wanda zai cover mishi na wayannan abubuwan. Idan muka duba eligibility criteria na wannan scholarship ko kuwa sharuɗa na wannan scholarship, daga ciki akwai na farko, kada mutum ya wuce shekara 25 a daidai wato February 1st 2025. Let's say shekara ta 2025 ya yi a 1st February, first month kenan. So ya zama kada shekarunka su wuce 25.
Abu na biyu kuma, ya zama kana da working experience wanda ya related game da wannan course da kake applying. So at least ya zama kana da wani aikin da kake yi wanda ya shafi wannan course da kake selecting karkashin wannan courses da muka yi bayani a baya. Sai kuma abu na gaba, ya zama kana ɗaya daga cikin eligible countries. So akwai countries da muka faɗa baya wanda su ne aka ba su wannan daman su yi apply na wannan scholarship. So daga ciki hopefully akwai Nigeria a cikinsu. So abu na gaba kuma, ya zama baka da master's degree already. So fresher ne, daga bachelor's degree yanzu kake zuwa apply na master's degree. Abu na gaba kuma, ya zama baka da wani undergraduate degree da ka yi a kasar Australia. Ya zama Australia baka taɓa yin karatu a Australia ba. So ya zama almost Australia new for you. Sai kuma abu na gaba, ya zama ba yi baka wannan scholarship din a baya ba. So previously there are people wanda suka samu bachelor's degree scholarship na wannan scheme din. So kada ya zama kana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi benefiting na last year scholarship ko kuwa last time scholarship ba karatunka. Sai abu na karshe kuma shine wato minimum English language proficiency. So wannan kuma wani exam ne da ake yi na IELTS ko TOEFL, wanda international English test ne wanda ake requiring during application for admission da kuma scholarships. So amma wannan akwai exception da ake bayarwa ma mutanen da suka yi karatunsu na bachelor's degree ko previous studies da Turanci, sannan kuma official language na kasansu English da kuma first language is English. So hopefully idan ka yi karatunka na baya duka English language, sannan kuma kana ɗaya daga cikin countries da official language Turanci, za ka yi applying na wannan scholarship. Idan muka duba required document, wato takardu da ake bukata gurin applying na wannan scholarship kuma, akwai takardu kamar haka. Da farko, idan za ka yi applying na wannan scholarship, idan ka shiga portal ɗin, za su rubuta maka inda za ka sassaka document ɗin. So akwai kowane wato slot ko kowane drop down menu zai baka daman ka yi selecting na type of document da kuma gurin da za ka saka wannan document ɗin. So a cikin wannan column guda biyu da nake ajiye muku a gaban screen, akwai wato sunayen document ta hannun hagu, wanda shine abubuwan da za mu yi magana kai. Na gefen dama kuma su ne a sunan da suke representing nasu a cikin portal na scholarship. So duka wayannan abubuwan abu ɗaya ne. So abu na farko daga cikin document da ake bukata shine international passport. Ya zama kana da international passport, saboda za a tambayi wannan kai uploading a cikin portal. Abu na biyu kuma, ya zama kana da undergraduate degree certificate naka is ready, sannan kana da undergraduate academic transcript naka is ready. Wato degree na farko kana da wato certificate da transcript nasu duka ready. Abu na uku kuma, abu na hudu, ana bukatar ya zama curriculum vitae naka, CV, shi ma is ready, za ka yi uploading nasa shi ma cikin wannan portal. So akwai abubuwan da muka yi bayani game da wato yadda ake yin CV, saboda CV guda biyu ne, akwai wato academic CV da kuma job CV. So academic CV shi ya highlighting abubuwa ne na academic wanda zai ba wa mutanen da za su yi accrediting na result naka wato glimpse, summary ko overview game da duka karatunka da komai naka na academic, domin su fara duba sauran document naka. So daga cikin process, wani lokaci CV naka ne farko abun da ake kalla, saboda ya yi highlighting na wato journey na karatunka da kuma achievement naka da komai a academics. So zai zama kenan abu ne mai muhimmanci mutum ya yi pay attention gurin rubuta wannan CV nasa. So za ka iya duba wannan video da muka yi akan yadda ake rubuta academic CV a cikin wannan channel namu, za ka gani an rubuta wani academic CV. Abu na gaba kuma akwai employee reference report, wanda shine kamar yadda muka faɗa, mutum ya zama yana da working experience related to abun da yake applying. So ya zama wannan aikin da kake yi za ka iya samun reference letter daga wannan aiki. Sai kuma academic referee report. So ko kana da wani professor ko wani HOD ko makamantansu, za su iya rubuta maka wato recommendation letter ko reference letter. Duk wannan abu ɗaya ne in the terms of this scholarship. So za su rubuta maka wannan, sai ka yi accessing a cikin wannan portal ɗin.
So sai kuma abu na ƙarshe, kamar yadda muka fara, shine wannan English test ɗin. So za ka iya saka wannan naka medium of instruction letter daga makarantanka. So za su baka medium of instruction letter da yake nuna an koyar da kai a previous education naka da Turanci. So wayannan su ne game da wato require document for application. Yanzu bari mu shiga portal na wannan scholarship domin gwada yadda ake applying na wannan scholarship step by step. Amma kamin mu shiga wannan step by step how to apply wannan scholarship, ka danna subscription ma wannan channel domin samun makamantan irin wannan video da kuma update akan duk scholarship da aka buɗe da kuma opportunities ko kuwa internship da ake budewa. Idan ka shiga wannan portal, kamar yadda zan aje link a video description na wannan video da kuma comment section na farko na wannan video, zan aje wannan link. So idan ka saka wannan link a cikin wato web browser ka, zai buɗe maka wato homepage kamar wannan da kuke gani. So da farko a wannan gefe na hagu, kamar da nake nunawa, akwai inda aka rubuta login da kuma register. Nan ne za ka yi clicking domin ka fara registration na wannan scholarship. So gashi nan na yi clicking, yana buɗuwa yanzu. Kamar yadda kuka gani, yanzu ya buɗe min shafi da zan fara creating na application na. So a gefen dama kuma, kamar yadda nake highlighting, an rubuta register new account. So nan ne za ka danna. So nan ne za ka fara filling na information naka. Abu na farko, ka tabbatar email naka yana working very well. So za su turo maka wato password da username cikin wannan email ɗin. So sai ka yi filling na wannan email naka very carefully. So in ka saka email naka a farko, sa'annan za ka sake saka wannan email ɗin a confirming email kenan. Sai kuma ka saka family name. Idan kana da suna guda uku, za ka saka family name naka a can. So mostly mutanen da suke amfani da suna guda uku za su yi amfani da last name na cikin wannan suna guda uku a cikin family name. Sai kuma given names, shine first name da kuma second name. So wanda bai da family name zai iya saka given name a farko, shine kenan his name, sannan surname ya saka family name kenan. Sai kuma bayan wannan mutum sai ya saka date of birth nasa. So in this one zan yi randomly in yi choosing na random date of birth domin example da za mu gwada cikin wannan video. So hopefully zan yi selecting na randomly. So zan to, I think, bari in shiga in duba. So let me pick any month. Okay. So sai kuma lambar wayanka za ka saka cikin wannan inda ake nuna maka saka lambar waya. Shi kuma za ka iya sakawa ko wani irin lambar waya ne wanda kake amfani da shi ne ko wanda ake saboda. So bayan mutum ya samu login detail nasa, sai ya to ya saka a cikin nan gurin kamar yadda muka faɗa cikin wannan login. So sai ya danna login. So da zaran ka danna, zai fara processing ya kawo maka pejin da za ka yi. So gashi nan ya buɗo mana pejin da yake faɗa mana za mu yi saka new password. Da farko za mu saka wannan temporary password da suka ba mu a cikin email. Sai kuma abu na biyu, za mu yi creating na new password namu. So hopefully za ka saka password wanda ya ƙunshi lamba da kuma suna ko lamba da alphabet da sauransu. So sai ka yi confirming na wannan password a nan. So bayan ka gama wannan, sai ka danna next. So sai fara processing ya kai ka next page domin ci gaba da application na wannan scholarship. So kamar yadda na saka wrong password, bai yi matching ba da wannan da na saka, bari in sake sakawa. So yanzu bari in buga next saboda na saka iyayen da zan iya. So gashi nan yana kan processing.
So gashi nan na canja password nawa successfully. So abu na gaba kuma zan tafi hagu inda aka rubuta applications. So sai in je in danna wancan application domin in fara application na wannan scholarship. So mutum sai ya taho nan inda aka rubuta applications, sai clicking, zai buɗe mushi page kama haka. So a wannan page typically nan zaka ga inda aka rubuta "Create a new application". So sai mutum ya danna wannan. Bayan ka danna wannan, zai kawo ka wannan page. So sai ka taho nan inda aka rubuta "Select the scheme". So sai ka yi selecting na wani scholarship ne. So za ka shiga Australian Award Scholarship. So sai ka yi clicking na wannan. So bayan ka yi clicking na wannan, sai kuma ka taho wannan next, sai ka yi clicking. So nan zai baka warning ko kuwa help information akan you must read the handbook na application na wannan scholarship. So wannan handbook din ya ƙunshi abubuwan da muka yi bayani a baya gabaki ɗaya. So sai dai idan kana son ka sake abubuwa game da research naka, za ka sake komowa kai downloading na wannan. So na yi clicking na next. So